Shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi bayani filla-filla game da ziyarar da suka kai ƙasar Nijar da ma nasarorin da suka samu.
Général, chef d'état-major des armées nigériennes, les honneurs vous sont rendus par.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke cin waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara taku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaro da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba, muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare, a tsakaninmu babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Saƙonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido, sun kashe kunne, suna sauraron wannan tawaga da ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Shi kuwa ɓangaren Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi tsokaci ne game da batun matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addaban yankin arewacin Najeriya, da ma bayyana dalilan da yasa suka ce a zaɓi gwamnatin Muslim Muslim a zaɓen da ya gabata.
Wa Allah, mace mai kaman maza da 'yan bindiga suka kama ta suna yi wa mata fyaɗe. Wa'annan matsiyatan dajin suna wa mata fyaɗe, sama da namiji 10 sai ya bi ta kan mace ɗaya. Haka suke yi. Ba ka ga wani bidiyo clip ba, wata mata da suka kama, idan wannan ya je ya lalata da ita, sai wannan ce kai ma je ka yi, sai wannan ce kuma suna yi ana ɗauka bidiyo, sai ya ba shi riƙon bindiga sai ya je yi wajen su uku zuwa huɗu, kowa sai da ya je yi. Haka dabbobi, idan kana da imani babu yanda za a yi gabanka ya motsa a gaban wani namiji. A yadda iyayenmu suke da kunya, ko fitsari kake ji ga mutane wurin fitsarin bai fitowa. Bare a ce mutum har a wayi gari ya iya tada sha'awarsa ya biya bukatarsa gaban wani ɗa namiji yana kallonsa. Kai ka san wannan ya fita daga layin mutane ya shiga layin dabbobi. To sai suka zo kan wata mata da ta samu tarbiyya, aka ba ta waya ta magana da mijinta, ta faɗa mai abin da ake yi. Ta ce mai wane ka yi haƙuri, idan na baro wannan wurin da rai to in na zo wajenka ba zan amfane ka ba, sannan kuma ba zan iya kallon kaina ba, don haka ina baka haƙuri, ina fata mu haɗu a aljanna. Mace a yi lalata ta ƙi yadda, ƙarshe sai dai aka harbe ta. Ana ganewa? Haka nan an samu wani ɗa namiji, namijin gaske, rajulu.
Wannan a Zamfara, ran da ya amarya, ran nan aka faɗo ɗakin, aka faɗo gidan, aka yi wulaƙanci. Daga ciki sai an yi lalata da amaryar. Ya ce a'a, sai dai in bayan ya tafi lahira. Kuma haka aka yi, sai dai bayan ya tafin. Mala, akwai rijalu. Shi yasa da Allah ya tashi magana ya ce minal mu'minina rijalu. Rijalu kenan, ba zukuru ba, rijalu, rijal. Don haka in za mu tashi tsaye mu tashi. Allah ya shar'anta jihadi ne don a kare masu rauni. Ka duba Suratun Nisa'i. Ba zan yi dogon karatu, amma ka karanta Suratun Nisa. Allah ya ce ya shar'anta jihadi ne don a samu masu ƙarfi su kare masu rauni su zauna lafiya. Wannan abin da kake gani ba da gaske ake ba. Ana ganewa? Wani abu ne ake kawai da wata manufa, amma ba da gaske ake ba. Ka duba mutum nawa ne duka 'yan bindigan ka tara su, ƙwara nawa ne su duka gaba ɗayansu? Mutane sama da miliyan 200, sama da miliyan 300. A ce wasu 'yan tsiraru su hana zaman lafiya? Kai ka san ai akwai mai kawai akwai nau'i na hira ciki. A nan zan yi mana wata magana. Lokacin da aka yi Muslim Muslim, kuna ganewa, a siyasa ko yadda muka ga an ɗauko abin, tun farko mun san kawai shirme aka yi, ba kan gado. Amma abin da ya tunzura mu har muka ce ma a yi Muslim Muslim ɗin, wata mata fasto da ta fito take cewa su tara ƙuri'a su wuri ɗaya su kada musulmi su yi kaza, ta yi ta aibata musulunci. To mu kuma wanda ya taɓa musulunci ya ce musulunci kule, za mu ce masa mai cas. To kaji yadda aka yi. Inda sun kyala abin da wayanda suka kawo siyasar addini a Najeriya kiristoci ne. Mu da kawai muna zaɓen mutum ne don cancanta. To amma da muka ga haka ne muka ce to in dai haka ne, to mu ma a yi haka, a gwada yawa. Eh, ai inda mun tare ƙarfin mu wuri ɗaya, ko an kasa mu 10 ba su kai kashi ɗaya ba. A zo Najeriya a yi census, wallahi musulmi a Najeriya sun fi kaso 70. Yarbawa, a Yarbawa fa musulmi sun fi yawa. In baka sani baka sani. Yarbawa musulmi su suka fi yawa. A jihohin Yarbawa jiha biyu ce kawai Kirista suka fi yawa. Sannan wannan jiha biyun da Kirista suka fi yawa bai wuce irin 55-45 ba, bai wuce 60-40 ba, a inda ma Kiristan suka fi yawa. Amma sauran jihohin shattana mala, yawan musulmin ya wuce da ake tsammani. Amma abin da zai baka mamaki, duk jihohin Yarbawa yanzu gaba ɗaya gwamnonin Kirista ne. Sun lallaba, sun lallaba, sun amshi abin. A yanzu da ake magana, ka je ka bincika. Guda ɗaya ne ina ga ya ɗan ba musulmi mataimaki, shi ma na ko ɗan uwan shi ne na jini, a yi 'yan gida tuwo na maina. Ana ganewa? Don haka lokacin da abin da ya zaburar da mu, babu ko shakka, surutun da wannan mace fasto take ta yi cewa a zaɓi mutum ɗaya su gwada mana kaza. Me za ka gwada mana a Najeriya? Eh? Matakka ɗaya, 'ya'yanka biyu, za ka kara da mu ne? Eh? Ato 1999 ni kadai ne, daga ni sai rigar jikina. Yanzu ko akalla a dainan garin ya kai mutum sama da 50 da ke ƙarƙashina. Ka kusan inda na ce su kaɗa ƙuri'a can za su kaɗa. To ka kiyaye ni, ko ba haka ba? 1999 da aka yi zaɓe ni kadai ne, ba kowa. Amma yanzu ba kai ka san wane mutum, duk wanda ban yi da shi ya gama faɗuwa. E, ko ba haka ba? Ire-ire na muna da yawa. Abinda su waɗancan ba su gane ba, duk wanda ka gani musulmi bai da mace sama da ɗaya ba haka yi su ba. Ko ba haka ba? Mu muke haihuwa, ku ba ku haihuwa. Mu muke da yawa. Amma ki fito wata ya tsududu da ke kina gaya mutane wai a gwada mana, to ku gwada yawan mu gani. Bari ma ku gani nan gaba tsaye da musulmin kirki. Mu ba musulun musulun muka kyamata ba, shi musulmin ne.
Muke shakka akan musuluncin nashi. Shi da kawai matsalar mu. Yawa, ana ganewa? Saboda mun ga a inda yake yadda ya fifita. Yanzu haka wannan arnan da ke mulki, wannan ya ɗauko shi ya ɗora shi. Shi faɗan siyasa maslahar shi kawai yake kallo. An gane ai? Yawwa, shi ma wannan gwanin da ko ga muna magana kan shi, ba mun ce na ƙwarai ba ne. A'a, cewa muka shine akhafu dararaini, dukkan su cuta ne, ba wani nagari. Sai dai kuma cuta biyu in ta haɗu, gara gara wannan. Ai haka muka faɗa. Shi ma yanda wannan ya katobara ya aje arne, shi ma wannan haka ya taɓa katobara ya aje arne. In tonowa za a yi, sai dai amma yanzu a rufe. Ko ba gane ba? A garinsa ya taɓa aje arne ya tafi. Mun fa taɓa samun ɗan siyasa a ƙasar nan, ɗan siyasa aka maiwa yau za a ba shi mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauki jihar mu ya ba arna saboda manufa. Malamai suka same shi, duk wanda yake da mutunci sai da ya samu bawan Allah nan, aka ce ka manta da su kawai, ci gaba ya zo maka, kaza kaza kaza. Ya manta da su, ya ɗauki jihar nan ya damƙa makafirai. Ɗan tsakanin nan mun ji jiki, musulunci ya wahala. Sai kuma yanzu Allah ya mai da shi nisiyan mansiya. Yanzu wannan ɗan siyasan ko tunanin shi ma ba yi, bai da daraja a siyasa, bai da tasiri. Yadda ya mataimakin shugaban ƙasa, ya kamata jihar tana hannunsa, amma yanzu haka ba kowa ba ne. Kuna ganewa? Musulunci shine izzaka. Walillahi li'izzatu wali rasulihi walil muminina. Ko ba gane ba? Aka maiwa yau, me yasa ba a je an ɗauki na Katsina ba, shi musulmi, mataimakinsa musulmi? Me yasa ba a ɗauka daga Borno ba? Me yasa ba a je Sokoto ba? Me yasa ba a je Kebbi ba? Ya ba a je Kano ba? Aka ce kai ake so, sai ka ce ni ban da cikakken lafiya, amma a ɗauko ɗan uwana na Sokoto. Fama da yake ba abin da ya dame su, bakin ciki ake mai kada ya girma. Aiko bai girman ba, dan dai yanzu haka bai da wata daraja. Kwanan baya yayi sallar Idi a unguwarmu nan tsallake, ya sallar Idi, wala ba san ya zo ba, bai da daraja. Wallahi a nan nake jinjinawa tsohon gwamnan Sokoto, Aminu Tambuwal, Aminu Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal. Lokacin da aka zo wannan firamarin, an ɗauki nauyin wancan ɗan murɗaɗɗen ya zo ya kada wannan musulmin. Sai wannan ya ga cewa in suka yi sakaci za su ji kunya. Yana son kujeran, amma ya haƙura, ya ce ya ƙyale wa ɗan uwansa ya ci primary election. Don haka abin da abin nan Aminu Waziri Tambuwal ya yi wa musulmi ba ƙaramin abin a jinjina masa ba ne. Abinda muke nuna wa 'yan siyasa muke nan, su rabu da maslaha kansu, su kalli maslaha Islama. Ba shi muke nuna musu ba? Dukkan 'yan siyasan mu da suna kallon maslahan musulunci ba maslaha kansu ba, za mu wayi gari a haka? Jama'a, kuna gane matsalar nan? Mutanenmu ne ake fama da su. Saboda me? Malam ya ce mun fi bukatan malami musulmi mai tarbiyya musulmi. Waɗannan 'yan siyasan namu kusan ka ce kakaf da wuya ka iya samun mai tarbiyya, sai ka yi da gaske, wanda musulunci ke tafiyar da shi. Idan musulunci, lokacin da aka zo zaɓe, cewa kai wayancan ku zo a haɗe nan wurin a yi abin da zai ƙwace mu da al'amarinmu. Saura suka ce ba haka ba, inda waɗancan suna da yawa da sun ci zaɓen, saboda sun taɓuka, saboda mun rarraba gida uku ko huɗu. Ba haka muka yi ba? Wata magana ba za ta faɗu ba ne a nan, ba za ta faɗu ba, don ma dai muna rintsa ido, amma wata magana ba ta faɗuwa. Don haka mu abin da muke cewa shine musuluncin mu ya fi daraja. Duk wanda yake son mu ya so musuluncin mu. Idan ana so a yi musulun musulun, a nemo musulman ƙwarai, musulman da suka san darajar musulunci. Mu koken mu fa a nan yake, ku gane inda matsalar mu take. A nemi musulmin ƙwarai wanda duk abin da zai yi zai fifita musulunci akan ra'ayinsa, zai fifita musulunci akan siyasa, zai fifita musulunci akan yanki, zai fifita musulunci akan komi. Wannan shine abin da muke nema. Idan an yi irin wannan musulun musulun, madalla da shi. Idan ba a yi haka ba, ruwanmu da shi. Shi yasa muka tafi Kaduna muka yi musulun musulun. Ina ji ai duk kun ji. A nan sama ba mu yi ba, amma a gida mun yi, saboda wancan gefen mun leƙa mun ga babu ba alheri. Iya abin da muka fahimta kenan, sai muka rabu da su. So ba abin muke kyama dan an hada musulmi da musulmi ba, ba shine abin kyama ba, amma musulman ƙwarai ne.
Ko musulman riga? Ko ba haka ba? Musulman ƙwarai ne ko musulman riga? Abinda ba a yi ba lokacin arni, wallahi yanzu shi ake kawo lokacin musulman nan, kuma yana wucewa cikin sauƙi. Kaga wancan ai maganar luwaɗin nan da aka kawo, duka ɗaya mata ya kore ta. Sai ce abin bai daidai da mutane na ba. Bi ma'ana mutanen Najeriya ba za su karɓi wannan ba. Lokacin Jonathan ya ce lokacin mutanen shi ba za su karɓi luwaɗi ba da maɗigo, da haka a je wannan magana a batta kawai. Baturen da ya zo da abin ma aka yi ta ƙoƙarin ya gan shi, ya ƙi yadda ya gan shi. Wannan fa'ar ne, kuma dole mu masa adalci. Amma kuna musulmai, wai yanzu ana nan ana yan kwane-kwane, an ayi nan a shiga, ai abin ba wai maganar luwaɗi ba ne, kawai magana ce ta yarjejeniya. Tun da mun ce ba mu so, ya kamata yi mai. To amma da yake ana da buƙata ta abin duniya, an ƙi haƙura. Wannan ita ce abin da ke damu mu ce to ina musuluncin da aka tallata? Ko ba haka ba? Ina yake?